A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah, da izinin Allah, tare da taimakon Allah, a yau ga mu ɗauken muku da wani babban sirri wanda a wannan gida ba mu taɓa kawo irinsa ba, cikin yardan Allah da izinin Allah. Sannan kuma wannan sirri a ɗaya daga cikin wasu manya-manyan sirrika ne wanda 'yan uwa za su ji mamakin wannan sirri da izinin Allah. Lallai shi wannan sirri, kamar yadda ake gani, wannan hatimi ne na wanda yake ɗauke da rauhanai masu yin hidima. Kamar yadda 'yan uwa suka tambaye mu cewa ana iya tura ma mutum hadimi, muka ce ba a iya tura ma mutum hadimi. To amma akwai ta yadda za a yi mutum ya ɗauki wani sirri mai ɗauke da hadimai da suke ma wannan sirri hidima, kuma za su mashi aiki tuƙuru kamar yadda yake buƙata. Insha Allahu ta'ala, shi ya sa muka kawo ma 'yan uwa wannan sirri mai albarka domin 'yan uwa a ci amfanin shi, kamar yadda wasu 'yan uwa muka mai musu aikin wannan hatimi, wasu kuma muka ba su shi wannan hatimi kenan. Insha Allahu ta'ala, ya kuma 'yan uwa gashi mun kawo shi a wannan channel mai albarka. Insha Allahu ta'ala, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, inda yau ni farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka danna mana alaman subscribing. Bayan ka danna alaman subscribing, sannan ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala. To wannan hatimi za a yi aiki da shi, yana ɗauke da hadimai masu girman gaske wanda za su yi aiki kowane kalan aiki ne. To amma da yadda ake yin amfani da wannan hatimi akan kowace buƙata. Sannan wannan hatimi, bayan ka ɗauke shi akan kowace buƙata kake so, zai yi maka aiki akan sauran buƙatu, amma ga wanda ka ɗauke shi da shi ne zai yi maka amfani mafi girma. Ma'ana ya da amfani masu tarin yawa, to amma ga wanda ka ɗauki aka ma aikin shi, to da shi ne za ka hice amfanin shi. Insha Allahu ta'ala, wannan hatimi, insha Allahu, kamar yadda 'yan uwa suke ganin ana sai da zobuka, wayanda zobukan za ka ga suna ɗauke da wasu manyan hatimai, wayanda ma sai a ɗauka mutum ya ɗauki wannan hatiman a zobukan. To zobukan kuma suna ɗauke da hadimai wanda idan mutum zai ɗauki na dafa'i ne, na kasuwa ne, na mulki ne, na janyo kasuwanci ne, na ƙarin girma ne, na menene, duk mutum na iya ɗauka. To wannan hatimi na promotion ne, ma'ana ƙarin girma ko canjin wajen aiki da dai sauransu. Idan aka ce dai promotion, ana nufin a inda kake ka ƙara ci gaba. To wannan hatimi zai yi aiki akan ina 'yan uwa 'yan kasuwa da kake so ka yi kasuwancinka, mutane su na shigowa a shagonka suna ta sayi abin har ya baka tsoro. Ina ɗan wanda yake so ya yi kasuwanci, ya so a kasuwancin shi ta haɓaka, jarin shi ya ta ninkuwa yana ninkuwa. Ina ɗan wanda yake aikin gwamnati, wanda yake ƙaramin mataki yana so ya cimma babban mataki, ya shahara a wannan aiki da yake yi, ya cimma wani babban mataki. Ina ɗan wanda yake aiki a kamfani yana so ya samu ƙarin girma. Ina ɗan uwan da yake son mulki. Ina ɗan uwan da yake son wata sarauta, wani al'amari dai na duniya. To wannan hadimai za su yi aiki akan kowace buƙata da mutum ya ɗauka akan wannan hatimi. Eh, lallai insha Allahu ta'ala. To saboda haka wannan hatimi yana da girman gaske, yana da abun mamaki, kamar yadda wasu 'yan uwa mun musu aikin shi wannan hatimi, kuma sun yi godiya da sa albarka. To wannan hatimi Yana da abun mamaki da abun al'ajabi, wanda shi wannan hatimi a ranar da ka yi amfani da shi, a ranar za ka fara ganin tasirin shi. Eh, lallai insha Allahu ta'ala, domin wannan hatimi ya ma fi ƙarfin wasu hatiman da suke a zobe na azurfa da sauransu. Saboda haka muka ce a 'yan uwa za mu kawo muku wannan hatimi. Idan dafa'i kake so, a gashi ka ɗauka ka yi amfani. Idan ta gefen rauhaniya kake so, a hadimai suna yi maka abubuwan da kake so, a suna kyautata ma, suna ɗan kakkare ka daga wasu sharrukan wasu abubuwa dai da sauransu, suna ɗaukaka ka akan wani kasuwanci naka, kana ci gaba dai da sauransu. To wannan hatimi insha Allahu ta'ala yana ɗauke da hadimai wajen a 66. Eh, insha Allahu ta'ala yana ɗauke da manya-manyan hadimai har 66. Saboda haka insha Allahu ta'ala muka yi ƙoƙari muka kawo wannan hatimi mai albarka. Eh, insha Allahu ta'ala. Saboda haka wannan hatimin kenan insha Allahu ta'ala. Saboda haka mai buƙatan a mashi wannan aiki na hatimin, a kan ko ina kake, a kowane gari kake, kowace ƙasa kake, to za ma aiki na wannan hatimi. Kamar yadda 'yan uwa suke ta tuntuɓar mu a kan cewa suna so a tura musu da rauhanai ko a yi ainihin mallakan musu hadimi, muka ce musu to gaskiya abu ne wanda ba zai yiwu ba. To sakamakon haka ne muka binciko muka kawo muku shi wanda yake ɗauke da hadiman. To amma ba za ka gan su ba. To amma duk wani aiki da karaya kake so, to za su gabatar ma da shi. Eh, wannan shine gaskiyar magana a kan shi wannan hatimi kenan, kamar yadda kuke ganin shi. To na san wasu 'yan uwa da dama sun wahala akan cewa a mallakan musu hadimi ko za a tura musu hadimi ko za a sauke musu kuɗi da sauransu, amma an ci amanan su. To shi yasa muka kawo wannan hatimi. Eh, saboda haka ga wanda zai iya, ka san wani idan aka ce mashi ga abu, to sai ya ɗauka akan cewa zai samu abun a banza. To idan kana kuma neman shi irin wannan abu ka ce za ka same shi cikin sauƙi, to wahala za ka yi kuma ba za ka samu ba. Saboda haka 'yan uwa muna ba ku shawara akan idan mutum yana neman sirri, to ya tsaya ya neme shi tuƙuru, ya yi aiki kamar yadda ya dace insha Allahu. Kamar yadda muna ba da sirrika na aikin rauhaniya, wanda wasu 'yan uwa suna ɗaukan a wasu ayyuka daga wani waje su zo su yi ba su dace ba, ko su ɗauki aiki ba su dace ba. To a gaskiyar lamari akwai wasu abubuwa da baka sani ba wanda ya kamata ka sani, domin idan baka san su ba, to ba lallai ne ka iya yin wa'innan ayyuka ba. To ka san kuma wasu 'yan uwa idan suka zo suna son abu aka ce su ba da abun sadaka, sai su ga kamar cewa a wani abu ne za a musu, ko dai an dai ce su ba da abun sadaka ne za a ansan musu wani abu. To kaga hakan bai dace ba. Eh, kamar ka ce kana biɗan wani abu, a ce za ka biya abun sadaka, sai ka je, to baka ɗauke shi da muhimmanci ba kenan. To dukkanin kuma wanda ya tambaye mu sirri, muka ce ya ba da abun sadaka, muka ga yana ta 'yan kame-kame, to gaskiya ba ma zai samu sirrin ba. Domin idan baka ɗauki abin da muhimmanci ba, to mu gaskiya ba za mu ɗauka mu baka ba. Eh, shine gaskiyar magana. To amma idan ka ɗauki abin da muhimmanci, za mu tsaya maka aiki tuƙuru, mu gaya maka gaskiyar lamari da kuma hanyar da za a bi a dace. Saboda haka 'yan uwa, a wannan gaskiyar magana kenan. Eh, insha Allahu, kamar yadda 'yan uwa suka sani, duk abin da za mu yi za mu faɗi gaskiya ne. Eh, ba wani ɓoye-ɓoye ko wani lunge-lunge. Saboda haka insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da kawo muku sirrika masu amfani, wa'inda za a ci amfanin su da izinin Allah. Saboda haka nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing a wannan channel mai albarka ga wanda bai danna ba. Kada a manta da danna liking, sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. To da haka muke cewa ma'asalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu ɗauke da wani sirri kuma da izinin Allah.